Tashi zaki ki shirya ki wanka, ga kuma abincin na dafa miki.
Ruwan zafi kuma? A ina ka samu ruwan zafi?
Ni na dafa mana.
Wani karambani ne ya kai ka kai aikin matan gida har kai girki? Don Allah ka bar ni ni na ringa yi maka. Kai fa mijina ne kuma ina so in samu ladarka.
Ba damuwa. Ai a hakan ma za ki samu ladana. Ke dai tashi ki je ki wanka.
Zan maka wata tambaya. Amma fa kar ka ce santi na yi.
Ki tambaye, amma tun kafin a je ko ina na san santi kike yi.
Ai ka ga matsalarka har ka fara yi min sharrin da ka saba.
Ba magana shiri ko ma me kike so ki faɗi kawai faɗi ta.
Gaskiya wannan abincin ya yi matuƙar daɗi wallahi. Samun ka a matsayin mijina ba ƙaramar daɗi na ji ba wallahi.
Haka ne. Ni ma ya kamata in gode ma Allah yadda ya min kyautar ki a matsayin mata. Ga ki da kyau. Wannan kyawun naki yasa nake miki kallo ko kuma na sa miki wani suna matsayin sarauniyar matan Afirka. Ina da tabbacin cewa ko da bayan raina za ki iya kula da 'ya'yana ki ba su tarbiyyar da ta kamata.
Gaskiya masu iya magana da suka cewa wani hani ga Allah baiwa ne. Ga magani a gonan yaro amma rashin sani ya hana shi amfana.
Kai, ni ne yara?
A'a, wannan fa karin magana ne.
Aiho.
Amma ka san me? Don Allah, don Annabi kar ka sake yin wannan. Ai aikina ne ba aikinka ba ne.
Ba komai. Ai abu ne mai kyau miji idan ya taya matarsa ba laifi ba. Kin ji? To, kina bani labari. Wai dare me ke haka?
Wai ka ga jikinka kuwa? Ta kamar wanda ya daɗe yana tankaɗe gari. Me haka? Wallahi duk ka ɓata fuskarka. Kaga, ni ka ban gari na ka je ka ɓata min gari.
Ba ki garin ki?
Tab ijan.
Wallahi idan ka dawo sai na rama, kuma wallahi sai dai ka a ci abinci a gidan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Amarya.
Sannu da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Ka dawo lafiya?
Lafiya ƙalau. Inna ce ta ce a kawo miki.
Allah sarki umma na. Ka bar ta lafiya?
Na je sun kuma ce a gaishe ki.
Ko yaushe za ta zo oho?
Wannan ai tsakaninku ne ko?
Ka san me? Ina da wani albishir da zan baka, amma fa sai ka bani goro.
Kowane irin goro kike so na miki alƙawarin zan baki. Kawai faɗa min albishir ɗin.
Za ka so min kaza irin ta jiya?
Ai wannan ma yana daga cikin albishir ina ganin dai ko inna ta ban shi ne.
To. Ina ganin na yi ɓatan wata. Ina ganin kamar ina da juna biyu.
Izzatu.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka. Kinga ya zama wajibi a sake wani sabon biki a gidan nan tunda za mu samu ɗa ko ƴa. Kai. Kinga ya murnar nan ba ta zama sai na tashi na ɗan taka.
Kai.
Ai dole ɗan taka. Dole ne na. Kai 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 kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, lafiya me ya faru?
Jiri nake ji kamar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka daina ji?
Sai kuma nake ji yanzu ɗauko abu ki lulluɓe.
To. Yanzu fa?
Ina ganin mutuwa zan yi.
Mutuwa?
Je ki kira min inna.
To, bari in Inna lillahi wa inna.
So dama kamar yadda na gaya muku, shi wannan aljini irin bala'insa kenan, haka masifarsa take. Tilas idan aka tsokane shi shiga cikin jikin mutum, in ba a mutu ba to za a rasa lafiya.
Yanzu shi kenan Jafar zaka zai zauna da wannan cuta a jikin shi.
A gaskiya ba ni da maganin da zan iya baku a yanzu, domin a sha'anin wannan aljani ya shiga jikin mutum ƙalla sun fi 20, kuma har yanzu mutanen nan a cikinsu babu guda ɗaya da ya samu lafiya. Sai dai amma ba zan iya cewa Jafar ba zai samu lafiya ba, domin babu cutar da Allah ya saukar da ita bai ajiye maganinta ba. Amma ni dai a wajena ne babu.
Wannan wace irin kaddara ce? Ya Allah, ka ceci rayuwar Jafar.
‘Yata, abin da nake so ki haƙuri. Ga baki ɗayanku ku rungumi ƙaddara. Yadda Allah Ubangiji ya jarrabe ku da wannan bala'i, ku haƙura da shi, shi zai fiye muku. Wannan shine yadda za a zauna lafiya tare da Ubangiji. Eh malam, sai an jima.
Ummu, ku daina kukan nan. Idan kuka ci gaba za ku karya min imanina in kasa yin tawakkali da yanayin da nake ciki. Ki haƙuri matata, ki albishir da ɗan da za ki haifa nan da wani lokaci, ko zai wanke musu baƙin cikin da suke ciki. Idan Allah ya rage ka ta wani ɓangare, sai ya ƙare ka ta wani ɓangare. A yanzu haka akwai yaro a cikin Izzatu ko kuma yarinya. Ba siyansa muka yi ba, Allahn da ya ɗora mu shi ne ya ba mu wannan kyauta.
Allah ya maka albarka Jafar. Ka ci sunan mahaifinka, wato wanda ka ci sunansa. Mutumin kirki ne Jafaru. Mun gode.
Ki haƙuri Izzatu. Ki ɗauki wannan ƙaddarar da Allah ya kawo mana. Kin ji?
Gaskiya ka yi haƙuri. Ba zan ɓoye maka ba, ba zan iya bacci a ɗakin nan, tsoro nake ji.
Tsoro kuma Izzatu? Me yake baki tsoro?
Kai ne kake bani tsoro.
Ni kuma Izzatu?
Ka zam tamkar dodo. Kai mun uzuri na koma kicin na kwanta. Gaskiya ba zan iya bacci a nan ba.
Idan na bar ki kika tafi kicin, ba miki adalci ba Izzatu. Mun fi kamata da ɗauki in kwanta a kicin. Kin ji?